الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 15 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 28 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. A yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 89 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 90. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, innamal khamru, ku sani dai ita giya, wal maisir da kuma caca, wal ansab da gumaka waɗanda ake bautata musu, wal azlam da kuma kibau na neman sa'a wanda ake amfani da su wajen yin duba, rijisun, dukkaninsu datti ne, min amali shaitan, kuma suna cikin ayyuka na shaitan. Da haka fajtanibuhu, ku nesance shi, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabota a gobe kiyama. Innama yuridu shaitan, sanadai kadai shaitan yana son an yuke a bainakum al'adawa, ya wanzar da gaba a tsakankaninku, wal bagda da kin juna, fil khamri, cikin lamarin giya, wal maisir da kuma caca. Sannan wa yasudda kuma an zikirillah, yana son ya kautar da ku daga zikirin Ubangiji, daga ambatan Allah. Wa an sala, kuma ya kautar da ku daga yin sallah. Fa hal antum muntahun, shin kun yadda za ku daina? Wannan shine ɗaiɗaikun ma'anoni na kalmomin da ke cikin wannan aya. Sannan ne cewa wannan ita ce aya ta ƙarshe cikin jerin ayoyin da aka saukar domin bayyana hukuncin giya. Aya ta farko a lissafin waɗansu malamai, yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Aya ta biyu, ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taktasilu. Aya ta uku, ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan. Wannan a lissafin waɗansu malamai kenan. Amma akwai malaman da suke ganin ayoyin da suka yi maganar giya ko hukuncin ta ayoyi ne huɗu. To sukan sanya ta ɗaya ta zanto ayar da ke cikin Suratul Nahli, wa min thamaratin nakhili wal a'nab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la ayatan liqaumin yaqilun. Sai ta zanto ita ce ta farko, yas'alunaka anil khamri, ta biyu la taqrabu salata wa antum sukara, ta uku wadda muka karanta ta yau innamal khamru wal maisiru, sai ta zanto ita ce ta huɗu ta ƙarshe. Ma'ana an haramta giya kenan a mataki na daban-daban, ba don komai ba saboda Larabawa sun saba da ita, zai musu wahalan bari a wancan lokaci karan fari a ce daga yau ku daina sha, sai aka rinka ɗaukan su bitadarruj, wato mataki-mataki, har aka haramta ta haramtawa ta ƙarshe. Abinda wannan ke nunawa bi sannu cikin lamarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ce innamal khamru, ku sani dai ita giya. Lafazin alkhamru ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa abu guda biyar ne ake yin giya da su lokacin da wannan aya ta sauka. Abu na farko dabino, abu na biyu alkama, Abu na uku zuma, sannan kuma wato ainihin wato da dabino da alkama da zuma, sannan kuma da sha'ir, sannan kuma sai inabi. Abu guda biyar kenan: dabino, alkama da zuma, sai sha'ir, sai kuma inabi. To dan kada mutum ya ɗauka cewa sai in waɗannan al'amuran ne aka sarrafa ta hanyar da za su bugar da ɗan adam, su gusar da hankalinsa, sannan suka zama giya, sai wani hadisin daban ya zo na Umar ɗan Khattab: alhamru ma khamar al-akla. Wato alhamru ma khamar al-akla, wato giya shine duk abin da ya gusar da hankali.
Na'am.
Duk abin da ɗan adam ya sha hankalinsa ya kau ta yadda bai san wa ya zo wa ya tafi ba, me ya ce, me ya aikata ba, wannan abin sunan shi giya. Sawa'un an sarrafa shi da waɗannan ababai guda biyar ko an sarrafa shi da wani abu da ba wannan ba, ko da wake aka yi, ko da masara aka yi, ko da gero aka yi, ko da dawa aka yi, daidai da abin da aka yi, matuƙar ya kawar da hankali.
Na'am.
To wannan hadisi na Umar dan Khattab ya ƙara faɗi kenan sama da waccan ma'ana. To yanzu idan matambayi ya tambaye ka, ya ce da kai menene giya, sai ka ce da shi me? Ma'ana na riga na baku ansa kenan, amma kuma duk da haka kun kasa faɗa menene giya. Duk abin da ya kawar da hankali, duk abin da ya kawar da hankali, haka al'amarin yake. To shikenan sai aka yi wa mutum anesthesia a asibiti, hankalinsa yana nan ko ya kau? Ya sha giya ko bai sha ba? Duk abin da mutum ya sha don ya kawar masa da hankali, ma'ana kai ka taƙaice da sha, ba haka ba ne ba. Ma'ana duk abin da ya kawar da hankali ta hanyar annashawa, ta hanyar morewa da gwangwajewa. Akwai abin da ke kawar da hankali amma ba ta hanyar annashawa ba, bai sa ka ji annashawa ba. Yan giya sukan ji annashawa, mutum ya ji kamar ya zama sarki, mutum ya ji kamar ya zama shine gwamnan garinsu, mutum ya ji kamar ya fi kowa kuɗi, kowa talaka ne, shi kaɗai ne shugabansa. Akwai wanda a cikin giya Hassan bin Sabit ke cewa wa nashrabuha fatatrukna mulukan wa usdan la yuzahzihuna liqa. Yakan ce idan muka sha ta muka bugu, sai kawai ta bar mu waɗansu sarakuna da zakoki da ba mu jin tsoron a mutu. Ina fata an fahimta. To kaga abin da ya kawar da hankali ta hanyar annashawa, ta hanyar jin daɗi ko holewa, wato kaga kawar da hankali sannan ko me, wato holewa, duk abin da ya ƙunshi wannan shine ansa sunan giya. Amma wani lokaci abu na iya kawar da hankali amma ba gwangwajewa a ciki, ba holewa a ciki, to wannan bai ansa sunan giya ba, musamman in ya zanto cewa an yi wa mutum amfani da shi ne ko ta hanyar allura ko wani abu da sauransu. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Wannan dai shine alkamru, innamal khamru. Ubangiji ta'ala ce wal maisuru, da kuma caca. Lafazin almaisir yana nufin caca, wato ka kawo naka in kawo nawa dan kai ka samu duka ko ni in samu duka. Wato a cikin caca wannan na bayarwa, wannan na bayarwa, ƙarshe mutum ɗaya ne ke samu, sauran su yi hasara. Wannan shine caca.
Na'am.
Da abin da wane ya kawo, wane ya kawo, sai kuma wani ya samu gaba ɗaya, sauran suka rasa, ya zama shine caca. To a nan sai in tambaye ku, kamfanoni sukan sanya wani abu na kacici kaci, a ce ga wata takarda ko ga waɗansu nambobi ko ga wani code ɓoyayye a murfin Coca-Cola, ina fata an fahimta, ko a cikin katan ɗin sabulun wanki ko sabulun wanka ko buhun shinkafa ko taliya ko menene. Dukkan wanda ya samu wannan ya ci akwatin talabijin, ya ci mota, ya ci kuɗi miliyan 1, ya ci kaza. To sai ka je ka saya, sai ka ci wannan. Wannan ta ce ko ba ta ce?
To.
Mun yi bayanin cewa ta ka kawo in kawo, in samu ne kaɗai sauran su yi hasara, ko ya samu shi kaɗai mu mu yi hasara. Idan aka baka su, wato a cikin caca wannan na bayarwa, wannan na bayarwa, ƙarshe mutum ɗaya ne ke samu, sauran su yi hasara. Wannan shine caca.
Na'am.
Da abin da wane ya kawo, wane ya kawo, sai kuma wani ya samu gaba ɗaya, sauran suka rasa, ya zama shine caca. To a nan sai in tambaye ku, kamfanoni sukan sanya wani abu na kacici kaci, a ce ga wata takarda ko ga waɗansu nambobi ko ga wani code ɓoyayye a murfin Coca-Cola, ina fata an fahimta, ko a cikin katan ɗin sabulun wanki ko sabulun wanka ko buhun shinkafa ko taliya ko menene. Dukkan wanda ya samu wannan ya ci akwatin talabijin, ya ci mota, ya ci kuɗi miliyan 1, ya ci kaza. To sai ka je ka saya, sai ka ci wannan. Wannan ta ce ko ba ta ce?
To.
Mun yi bayanin cewa caca ka kawo in kawo, in samu ne kaɗai sauran su yi hasara, ko ya samu shi kaɗai mu mu yi hasara. Idan aka baka surar abu, to sai ka kwatanta shi da abin da yake faruwa a gaban ka, zai macin da shi ko ba zai macin da shi ba. Dan in ba haka ba sai ya zanto aikin ka karanta nassi kawai ka faɗa abin da aka ce da baka alakantar da nassin da rayuwarka ta yau.
Na'am.
To kuma nassi na Alqur'ani an saukar da shi ne dan mutan da da na yanzu da waɗanda za a haifa nan gaba, ba wai dan waɗanda suka rayu a baya ba can kawai. Ba tarihi ba ne ba, haqa'iq ne waɗanda suke shafar rayuwar mutane gaba ɗaya.
Na'am.
To idan aka wannan kacici kacicin da kamfanoni suke, ko na gidan lemo ko na gidan abinci ko wani sabulun wanki ko na sabulun wanka, ta ci ko wata ce bace ba? A hakikanin gaskiya na ga wani rubutu da wani malami, wani profesa ne a Sudan, ya kayatar da ni ƙwarai da gaske. Ni kaina da ina ba da fatawar wannan ba caca bace, sai ce caca ce. Ya ce ga yadda siffar abin take. Ya ce kamfanoni kafin su sa wannan kyautar ta kacici kacici sai sun ƙara kuɗin farashin su sama da yadda suke sayar da hajarsu, sai dai ƙarin da suke fasantas ɗin shi ɗan ƙanƙani ne, ta yadda in an sayar da miliyoyi za a samu kuɗi masu yawa, in kaɗan aka sayar kuɗin kaɗan ne, amma sayar da miliyoyi za a samu kuɗi masu yawa. Dole wani abu ya ƙaru cikin farashin sa yadda ake sayar da shi. In bai ƙaru a wurinka ba kai mai saya ɗaiɗai, ya ƙaru a wajen wanda ya saya da yawa kafin ya zo ya sayar maka. To don haka shi wanda ya saya da yawa don ya zo ya sayar maka, ai sakamakon ku ƴan ɗaiɗai ne har ya samu ya sayo da yawa. Duk da aka ƙara masa kuɗi bai ji nauyin abin ba, sai ya ƙara wa kamfani kuɗi, sai kuɗin da suka ƙaru suka ƙaru a cikin kamfani sai suka tsakuri wani abu daga ciki, suka sai mota, suka sai akwatin talabijin, suka sai bidiyo, suka sai waye, suka ajiye, suka zo suka muku wannan. Kaga a ƙarshe dai tunda an ƙara wani abu, ko yaya percentage ɗin shi yake aka ƙara ma akan farashin ka, sannan kuma sai ya tafi a banza, sai wani ya samu kai ka rasa, ya zama me? Ya zama caca.
To.
Ina fata an fahimta. Kila ba za ku yarda ba sosai, wannan dai ku kuka jiyo. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu. Lafazin al ansab mun ce jam'i ne na an-nusub. An-nusub shine gunki, kamar yadda za a ce wa unuq a anak, wato nusub ansab, gumaka waɗanda ake bautata ma ba Allah ba. Wal azlam, azlam jam'i ne na zulam ko zalam, rijisun min amali shaitan, dukkan su wannan datti ne. Lafazin rijis ana amfani da shi wani lokacin ana nufin haram, a ce rijis, wani lokacin ana nufin al'azab, wato ana nufin azaba, wani lokacin kuma ana nufin kazanta. Rijisun min amali shaitan, wato datti ne kuma yana daga cikin aikin shaitan, ko ka ce haramun ne dukkaninsa kuma yana daga cikin aikin shaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nesance shi dan ku samu tsira. Ubangiji ya lissafa ababai guda huɗu, da alkhamru, da almaisir, da al'ansab, da al'azlam. Rijisun min amali shaitan, sai ce fajtanibuhu, ku nesance shi.
To.
A madadin ya ce ku nesance su, tunda guda huɗu ne. Sai malamai suka ce gaba ɗayan guda hudun ne aka dunkule su aka mayar da su ma'anar al-mazkur, ai fajtanibul mazkura, fajtanibu ma zukira. To idan ya zanto ma zukira ai abu ɗaya ne, amma kuma in ka fasa shi a ciki haka su gida huɗu, shi yasa sai zamiri ya zama guda ɗaya. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Ya ambaci ababai guda huɗu, da aka tashi bayanin illa sai aka bayyana illar abu biyu. Abu na farko giya, abu na biyu caca. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawa wal baghdha fil khamri wal maisir. Wato akwai cutuwa dangane da abin da ya shafi giya da caca, cutuwa ta wanzar da gaba da adawa tsakankanin juna. Ta yaya giya za ta haifar da adawa tsakankanin mutane? Idan mutum ya sha bugu hankalinsa ya gushe, zai zagi wani. Idan ya zage ka zai fusatar da kai, kai kuma ba za ka bambance tsakanin zagin da yama yana buge ba da zagin da yama bayan bai bugu ba. Da haka ka auren a cikin dukan guda biyu ya zage ka. Wannan na haifar da kaikayin zuciya da damuwa da gaba tsakaninka da mutum. Wal bagda, da kin mutum. Caca ce take haifar da kiyayya. Duk wanda ya tatake ka zaka ji ka tsane shi, baka san shi, baka san ganin shi. Shi yasa a wurin yan caca ko da irin ta kauye ɗin nan za ga yawanci akan yi kisan kai da dake dake, dan duk wanda aka tatike shi aka cinye shi gaba ɗaya zai zama abokin adawa na wanda ya cinye shi kuma yana fushi da shi. Shine an yuqi bainakum al-adawata wal baghdha fil khamr wal maisir.
Sannan wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala. To a nan gurin sai aka ambaci illoli guda biyu waɗanda suke da alaka da addini da illoli guda biyu waɗanda suke da alaka da rayuwa. Wato a cikin giya akwai illa ta addini, akwai illa ta rayuwa. Haka a cikin caca akwai illa ta addini, akwai illa ta rayuwa. Hikimar ambaton wannan, ko da ba ka da kaifin addini da kishinsa a cikin zuciya, ya kamata duk mai hankali ya kaucewa illa ta rayuwa. Ina fata an fahimta. Domin illa ta rayuwa ba ta da daɗi. Illa ta addini kila sai mai tsoro, mai takawa, mai tsoron Allah shine zai kauce. Amma illa ta rayuwa, abin da mutum zai cutu a duniyance, a matsayinsa na mai hankali, ko da baya da kishin addini, ya kamata ya nisance shi. To kaga al'adawa da albaghdha wannan illa ce da ta shafi rayuwa. Amma wa yusuddakum an zikrillahi wa an salat, da zikrillahi da as-sala, yadda shedan zai kawar da mutum daga wannan, to kaga wannan illa ce ta me? Illa ce ta addini. Mai addini ne dan bai sallah ba, bai zikiri, zai damu. A wanda bai da addini, ko da bai sallah ba, ko da bai zikiri ba, zai damu ba. Ina fata an fahimta. To keɓance giya da caca bayan an ambace su su huɗu, sai a faɗi laifukan su, ko shakka babu ya nuna saboda su aka koro ayar. Amma amfanin ambatan wato al'azlam a ciki, saboda ita ma al'ada ce ta gudana a wancan lokacin, sai aka kaɗo ta ta shiga cikin abin da za a haramta. Sannan kuma amfanin ambatan bautar gunki a ciki, wannan duk da cewa giya da caca ba su kai bautar gunki illa ba, amma haɗa su a aya ɗaya na nuna matuƙar munin giya a cikin addinin musulunci. Da haka ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya sha giya, sallarsa ta kwana 40 ba za a karɓa ba. Dole ya sallah din, amma kuma ba za a karɓa ba. Ballantana kuma a ce za a yi maganan ba da lada. Ma'ana ya yi hasaran sallah ta kwana 40. Idan ya sake sha kuma ya sake yin hasarar sallah ta kwana 40. To sau nawa kenan? Sau yadda ka sha su 40 40 da mutum zai hasara kenan. Ma'ana har a waye gari yana sallah baya da sallah kenan. Dole ya sallah din idan ya sauke wajibi, amma babu lada akai. To wannan ita ce hasara da take cikin shan giya, illar da take ciki kenan. Da haka inda a ce babu wata illa a cikin giya sai wannan, ya kamata mai hankali ya nisance ta. Sannan bugu da ƙari ga gusar da hankalin ɗan adam, ta kawarwa da ɗan adam hankali, ta kawar masa da lissafi. A daidai lokacin da mutum ke cikin giya fa baya da hankali, tasarrufinsa ba tasarrufi ne na mai hankali ba. To kaga a nan gurin ya kamata duk mai hankali ya nisance ta. Wannan ke nuna maka hikimar addinin musulunci wajen haramta abu. Duk abin da kaga an haramta a musulunci, to ko shakka babu wato yana da illa sosai game da rayuwar dan adam, ko game da addininsa, ko game da hankalinsa, ko game da tattalin arzikinsa, ko game da mutuncinsa. Duk wannan yana da addini ga ransa, hankalinsa, tattalin arzikinsa, mutuncinsa. Duk abin da Allah ya haramta za ga yana koma zuwa ga waɗannan ababa ne don a tsare maka addininka, a tsare maka hankalinka, a tsare ma mutunci, a tsare ma dukiya, a tsare maka wato abin da ya shafi komai naka na rayuwa. Ubangiji ta'ala ce fa hal antum muntahun, ya kamata ku daina. Da haka Umar dan Khattab ya ce intahaina, intahaina, ya Ubangiji mun daina, ya Ubangiji mun daina. Sai aya ta gaba.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wahzaru, ku kiyayi saba musu, wato ku kiyayi saba wa Allah din, kuma ku kiyayi saba wa manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi. Wattaqullaha, wato fa in tawallaytum, kai idan kuka juya baya, fa'lamu, ku sani, annama ala rasulina balagul mubin, ba abin da ke kan manzon mu sai isarwa, aikin sai isarwa da mutane saƙon da aka turo masa. Amma ba lalle ba ne bai kama mutane ya tursa su cewa su tursasa su sai sun bi gaskiya. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar.
Na'am.
Laysa 'ala alladhina amanu wa amilus salihati junahum fima ta'im idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat Thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Ubangiji ce laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun, babu wani laifi akan waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari. Lafazin junah yana nufin laifi. Babu laifi akan waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari fi ma ta'imu, cikin abin da suka taɓa sha na giya a baya, idza mattaqau, in dai har sun yi takawa, wa amanu, sun yi imani, wa amilu salihat, sannan kuma sun aikata aiki na gari, sun mattaqau wa amanu, sannan suka yi takawa da imani, sun mattaqau wa ahsanu, sannan suka yi takawa kuma suka yi ihsani. Wallahu yuhibbul muhsinin, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana son masu ihsani. Waɗansu cikin magabata da suka ji wannan aya, ɗaya daga cikinsu sai ba da fatawa cewa ashe giya ba haramun bace ba, takan zama haramun ne kaɗai ga wanda baya da imani baya da takawa. Amma mutumin da yake da imani yake da takawa babu laifi a kansa don ya sha giya. Aka ce me hujjar ka? Yace gashi abin da Allah ya faɗa kenan, laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'im. Babu laifi kan waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari game da abin da suka sha na giya, idza mattaqau wa amanu, idan sun yi takawa sun ji tsoron Allah. Sai aka ce a'a, ayar ba haka take nufi ba. Abinda ayar take nufi, hadisi ya tabbata cikin Musnad da Imam Ahmad dan Hanbal, ya tabbata cikin Sahihi Muslim. Sahabbai ne waɗansu daga cikin su lokacin da ayar giya ta sauka, wadda ta haramta ta haramtawa ta gaba ɗaya, suka ce da shi ya Rasulullah, akwai mutanen da sun mutu suna shan giya kafin wannan aya ta sauka ta haramta, menene hukuncin su gobe kiyama? Su har suka mutu su daina ba. Sai wannan aya ta sauka ta ce ai duk wanda ya sha a da kafin haramcin ta zo, ko da ya mutu a kai, wannan babu laifi a kai dan a lokacin haramcin bai zo ba, matukar dai yana cikin mummunai, matukar yana cikin masu aiki na gari. Shine ma'anar laisa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat. Ina fata an fahimta. Wato kenan sababin nuzul din ayar yana taimakawa wajen fahimtar ma'anarta, domin inda baka san waccan kissa ba to da sai mutum ya ɗauka duk mai imani da takawa babu laifi ya sha giya, wanda a hakika in ya fahimci ayar a haka yayi kuran fahimta. Amma in ya alakanta tsakanin ayar da waccan tambaya da sahabbai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine zai ba shi dama ya fito da ma'anar ayar a yadda take. Wato ainihin ya zanto cewa ana nufin waɗanda suka sha har suka mutu suna sha ba tare da haramcinta ya sauka ba, to wannan su ne ake magana akai. Allah ce sun mattaqaw wa amanu sun mattaqaw wa ahsanu, suka yi imani suka yi takawa, suka yi imani suka yi takawa kuma suka yi ihsani. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu ihsani. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ya waɗanda suka yi imani, la yabluwannakum Allah, lallai Ubangiji ta'ala zai jarrabe ku, zai jarrabe ku da me? Bi shay'in min as-saidi, da wani abu cikin dangin abin da ake farauta, tanaluhu aydikum, wanda hannayenku na iya taba shi ku kama shi da hannu, wa rimahukum, ko masunku idan kun jefa za ku iya samun shi. Ubangiji zai jarrabe ku da shi a daidai lokacin da kuka shiga wurin da aka hana farauta. Wurin da aka hana farauta shine hurumin Makka. Kafin ka je garin Makka da wata 'yar tazara za a ga an nuna maka alama da signboard a rubuce cewa daga daidai nan musulmi ba zai wuce ba. To daga wannan wurin har ka shiga cikin Makka, har ka wuce ka je Mina, a kafiri kai ba zai wuce ba, za a ce kafiri ba zai wuce ba. Daga nan gurin har ka shiga Makka, har ka wuce ka je Mina, har Muzdalifa, duk ana kiransa alharam. Wuri ne mai alfarma, faɗi ne na wani adadi na kilometers, gabas da yamma, kudu da arewa, yana da faɗi, yana da girma. Ba zan iya tuno kilomita nawa ba ne ba, amma dai yana da girma, yana da faɗi. Wannan shine alharam. Kewayen wannan wajen daga lokacin da mutum ya shiga bai halatta ya farauta ba. Ko da ya ga dangin farauta na tsuntsaye wanda ake iya harban su, ko dangin farauta na dabbobi su bareyi su menene, Haramun ne ya ce zai haramci, zai farauce su a wannan wurin. Sannan akwai hali da mutum ke shiga a hana shi farauta a ciki. Wani hali? Lokacin da kake sanye da ihrami, ka riga ka je miƙati, ka cire kayan gida, ka sa ihrami, ka ɗauki niyyar ka ta aikin haji ko umara. Daga lokacin da ka cuɗanyi da wannan ihrami naka, haramun ne ka yaƙi dabbar farauta, ko da kuwa bata zo wannan kewayen na haramin Makka ba, ko da kai ɗin baka zo wajen ba, a duk inda kake. Ina fata an fahimta. To kaga wannan jarraba ce ta Ubangiji. To kuma yana daga cikin jarrabar Ubangiji ga dukkan wanda ya shiga wannan harami na Makka, sai ya riƙa ganin ga dabbobi na waɗanda a iya farautan su ko tsuntsaye. Kawai kana tafiya tsuntsu kamar yadda ra'anan ɗinka, kuma haramun ne ka kama shi a matsayin farauta ka je ka yanka. To shine Allah ke cewa zai jarrabe ku da su. Wato daidai lokacin da aka hana ka abu, sai ga abin a gaban ka a araha ka iya kama shi, amma daidai lokacin da ba hana ka ba, kila ka iya neman shi kuma ka rasa. Shine ma'anar ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd, Allah zai jarrabe ku da wani abu daga cikin dangin ababen da ake farauta, tanaluhu aydikum, irin waɗanda hannayenku na iya kama shi, wa rimahukum, ko masunku idan kun jefa mashi. Liya'lam Allah, Ubangiji ya kaddar haka ko zai kaddar haka, liya'lam Allah, dan Allah ya bayyanar da man yakhafuhu bil ghaib, wane ne ke jin tsoronsa a gaibu, a fake. Faman i'tada ba da zalik, dukkan wanda ya ƙetare iyaka baicin haka, falahu azabun alim, to lalle yana da azaba wadda take mai radadi. Ma'ana haramun ne yin farauta a wancan lokaci da muka ambata, ko mu ce haramun ne kuma yin farauta kuma a wannan wuri da muka ambata, wurin ko lokaci. Lokaci idan kana cikin mai ihrami, wuri kuma shine idan kana cikin mai haramin Makka. Wato kaga akwai zarfin zaman da zarfin makan wanda an haramta farauta a ciki. Ma'ana ko da baka aikin haji a cikin hurumin Makka, haramun ne kai farauta. Sannan kuma ko da ba a hurumin Makka ba, in ka sanya ihrami ka ɗauki harama daga miƙati, haramun ne ka ce za ka yi farauta. To idan wuri da zamani suka haɗu, kaga haramcin ya fi girma kenan. A ce ga ka ka ɗauki ihrami kuma a cikin hurumin Makka, to kaga wannan haramcin haramci kan haramci kenan dangane da abin da ya shafi farauta. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم، يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك، أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفا الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la taqtulu saida, kar ku ce za ku kashe dabbar da aka halatta farautarta, wa antum hurum, alhali kuna cikin harami, ai wa antum muhrimun, yayin da kuka riga kuka yi harama ta aikin haji ko umara. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, dukkan wanda ya kashe abin da ake farauta cikin ku muta'ammidan da ganganci, fa jaza'un mithlu ma qatala min an-na'am, wato sakamakonsa shine kwatankwacin abin da ya kashe minan na'ami cikin dabbobin gida, wato ya bayar da irin abin da ya kashe cikin dabbobin gida. Wato kenan idan mutum ya kashe wata dabba daga cikin dangin wadda aka hana farauta bisa ganganci, to akwai fidiya a kansa.
Akwai horo da shari'a ta yi masa. Horonsa shine ya sai irin wannan dabbar, idan ya saye ta sai ya yanka, sai ya sadaukar da namanta.
Na'am.
To wane ne zai buga masa misali? Yanzu mutum ya je ya kashe dabba ta farauta, to ya sai irin ta gida. Waye zai tantance maka irin dabbar da zaka saya ta gida wadda ake ganin lallai akwai kama tsakaninta da wadda ka yaƙe ta ko wadda ka farauce ta? Shi ne Ubangiji ta Allah ce ya hukumu bihi zawa adalin minkum. Wanda zai hukunci da wannan shine mutane guda biyu ma'abuta adalcin cikin ku. Duk malantarka, duk iliminka, ko ka kai rutubatul ijtihad, ka kai matsayin mujtahidi, lokacin da ka kashe dabba ta farauta kana cikin ihrami, to wadda zaka saya ta gida din irin ta dan ka kyautar da sadaka, dan ka sadaukar da namanta, ba kai da zaka ayyana ta ba, dole a samu adalai guda biyu su ce maka dabba kaza ce.
Na'am.
Shine ya hukumu bihi zawa adalin minkum. Wanda zai hukunci da wannan su ne mutane guda biyu masu adalcin cikin ku. To idan an yanka dabbar, ya za a yi? Hadiyan, za a gabatar da ita ne a matsayin hadaya balighal ka'abati, wadda za a kai ta Ka'aba. Ba lalle ne wai a kai ta cikin Ka'aba ko cikin masallacin Ka'aba ba, ba haka ake nufi ba. A'a, a kai ta cikin hurumin Makka, faɗin wancan wuri da muka ambata. Talakawa mazauna Makka ko mazauna Mina ko mazauna Muzdalifa su ne za su amfana da wannan dabbar. Duk inda ka je ka yanka a wani wuri ka kyautar ko ka sadaukartar, ba ta yi ba sai in a wannan wurin ne. Shine ma'adan hadayan baligal ka'abati. To wannan shine abin da mutum zai yi. To yayin da mutum ya kashe jimina, wace dabba ce ta yi kama da ita cikin dabbobin gida? Sahabbai sun ba da hukunci da cewa wanda ya kashe jimina, kafararsa shine sai raƙumi, dan raƙumi da ya fi kama da ita, kafafunsu iri ɗaya, wuyansu iri ɗaya. Duk da cewa ita jimina tana da fuffuke, shi raƙumi baya da shi. To ba wai so ake su yi kama 100% ba, a kama ta siffofi mafiya bayyana.
Na'am.
Daga cikin siffofin da suka fi bayyana cikin siffofi kuwa, kaga akwai kafa, akwai wuya, akwai kai. To saboda haka idan aka samu kamanceceniya ta wannan fuskar, shikenan.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Sannan yawan abin da galibin abin da jimina take iya ci, raƙumi na iya ci. Ababen da suka sha bamban ba su da yawa. Kai hasali ma akwai abin da jimina za ta ci, raƙumi ya kasa cinsa.
To.
Kuma cikin ta wato yadda kasan dafi, duk abin da ya shiga za ta iya markaɗe shi, ko da ƙarfe ta haɗiye za ta iya nike shi. To saboda haka dai jimina aka hukunta ta wanda ya kashe jimina sai ya me? Sai ya ba da raƙumi. To mutumin da ya kashe ɓauna sai ya ba da me? Bijimin sa kenan. To shi ne ma'ana abin da mutum zai yi. Amma wannan hukuncin ba kai ne za ka yi ba. Yanzu kai ka ce sa, ni ma na ce sa, amma ba ni zan tantance san ba, wani mutum guda biyu da ba ni ba su za su tantance. Kai ma idan kai ne laifin ya shafa, ba kai za ka ayyana san ba, waɗansu mutane guda biyu za a nemo su bayyana sa ɗin. A dan sa suna ya tara, akwai bijimi, akwai babban sa, akwai tsakatsakiya, akwai ɗan ƙarami, ɗan maraƙi. To dan kar ka je ka kashe ɓauna babba, sannan kuma ka zo ka bayar da ɗan maraƙi, kaga baka yi adalci ba, kace ai wannan sa ne, kuma dama cikin shanu aka ce in bayar.
Na'am.
Shi yasa aka ce ya hukumu bihi zawa adalin minkum. Ko mutum biyun dole su zama adalai, dan adalai su ne waɗanda ba za ka yi musu kwarjini ba, za su tsaya su faɗi abin da ke shine wajibi a kanka. Sun fi kallon janibin Ubangiji sama da janibin ka. Kai kana wadata, baka da wadata, ba shi za su damu da shi ba. Menene abin da in sun yi Allah ba zai kama su da laifi ba, shi suke kula. To shine sai su yi abin da ya dace.
Na'am.
Hadayan baligal ka'abati, wato za a kai shi Ka'aba ko kuma ka ce hurumin Makka, wato a yanka a sadaukar da naman ga talakawan da ke maƙwabtaka da ɗakin Allah. Aw kaffaratun ta'amu masakin, ko kuma ai kafara ta hanyar ciyar da miskinai, wato mutum ya ciyar da adadi na miskinai. Kowane miskini a bashi mudu daga cikin dangin abincin da yake shine mafi yawan abincin gari. Aw adalu zalika siyaman, ko kuma wato ainihin yayi azumi na kwatankwacin haka. An gane ku? Na kwatankwacin haka, azumi na kwatankwacin haka. To me azumi na kwatankwacin haka? Adadin miskinan da zaka ciyar, idan baka ciyar da miskinai ba sai ka yi azumi adadin wannan kwanakin. Idan an ce zaka ciyar da miskinai shida, to sai zanto ba azumin zaka yi ba, a zaka ba ciyarwa zaka yi ba, azumi zaka yi. Zaka yi azumin kwana nawa kenan? Kwana 6. Waɗansu malamai suka ce a'a, kowane miskini ɗaya a madadin kwana 2 yake azumin kwana 2. Waɗansu ma suka kai har 3. Amma dai au adal zalika shine wannan ɗaya wannan ɗaya, shine abin da ya fi dacewa.
Na'am.
Au adal zalika siyaman li yazuqa wa bala amrihi, an yi masa haka dan ya ɗanɗani kuɗar lamarinsa. Ba shine yi laifi ba, an ce kar kai farauta kai, to shikenan ga dokar da ta biyo baya ko uquba ko horon da ya biyo baya.
Ubangiji ta'ala ce afallahu amma salafa, amma Allah ya yi afuwa dangane da abin da aka taɓa yi da kafin saukar ayar. Kar wani ce to ai da ya taɓa yi kafin saukar ayar, sai a ce to kai an riga an maka afuwa. Saboda a giya waɗansu sun ce to ai da sun taɓa sha kafin ayar ta sauka, sai da aka bukaci saukar da laisa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu. To a nan ma kila wani ce to waɗanda suka yi dafa, sai Allah ce afallahu amma salaf. Allah ya yi rangwame dangane da abin da ya wuce baya. Wa man ada, dukkan wanda ya sake komawa karo na biyu, fa yantaqimu Allahu min, Ubangiji ta Allah zai ɗauki fansa akan shi, ma'ana zai masa uquba. Wannan kalma akwai razanarsuwa da firgitaswa a ciki, don haka mutum ya ji an ce kar a yi yayi, to akwai razani a ciki. Wallahu azizun zuntiqam, Ubangiji mabuwayi ne, sannan ma'abucin ɗaukan fansa ne ga dukkan waɗanda suka cancanci a yi musu azaba. Sai Allah ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu, an halatta muku yin farautar cikin ruwa, wa ta'amuhu kuma an halatta muku cin dukkan dabbobin da ke cikin ruwa. Mata'an lakum walis sayyara, mata'an lakum an halatta muku ne dan ajiyar da ku daɗi ko mazauna gida, walis sayyara da ko matafiya. Wa hurrima alaikum saydul barri, amma an haramta muku farauta ta sarari wadda ba ta cikin ruwa ba, ma dumtum hurma, matakar dai kuna cikin ihrami. Wattaqullaha allazi ilaihi tusharun, ku tsoraci Ubangiji subhanahu wataala wanda zuwa gare shi za a tara ku a ranar tashin kiyama.
Na'am.
Saidul bahari, mutum ko da yana cikin ihrami, idan ya bi ta bakin wani kogi kafin ya je Makka, ya bi ta wani rafi ya ga kifi, zai iya tsayawa ya kama. Farauta ta fili wadda ba ta cikin ruwa ba ita aka haramta masa, amma ta cikin ruwa an halatta masa. Shine uhilla lakum saydul bahri, wato ribatar abin da ke cikin ruwa an halatta muku. Wa ta'amuhu, haka kuma an halatta muku dukkan halittar da ke cikin ruwa. Wannan mun riga mun yi bayanin sa, ina jin kwana 2 ko 3 ne a cikin tambaya da wannan waye ko. To wannan shine nassin ayar. Wa ta'amuhu, ta'am ana nufin dukkan dangin nama da yake rayuwa a cikin ruwa an halatta muku shi.
Na'am.
An gane ko? Sai Allah ya ce mata'an lakum wal sayyara, dan ku more ko mazauna gida, haka matafiya ma, dan haka su ma su more. Lokacin da kake fili ga abin da ake farauta in baka ihrami, amma in kana ga wato ba a yin farauta in ga abin da ake farauta in baka ihrami, amma in kana ihrami ba za ka yi ba. Lokacin da ka bi ta teku a matsayinka na matafiyi, to wannan ko da ihrami ko ba ihrami, in dai a cikin teku ne ko a cikin kogi ne, ya halatta kai farauta. Shine mata'an lakum lisayyara. Uhrimu alaikum saydul barri, amma farauta ta sarari wannan an haramta muku ita ma dumtum huruma, matukar kuna sanye da kayan ihrami. Wattaqullaha allazi ilaihi tusharun, ku tsoraci ubangijin da zuwa gare shi za a tara ku a ranar tashin kiyama. Sai Allah ce
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayt al-Harama, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya Ka'aba a matsayin ɗaki mai alfarma, qiyaman lin-nasi, tabbataccen wurin zama ga mutane. Wa shahr al-haram, haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mayar da watanni masu alfarma, su ne Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram da Rajab, su ma dai su zanto qiyaman lin-nasi, wurin zama ga mutane ko lokacin zama ga mutane. Wal hadiya wal qala'ida, Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta dabba ta hadaya wadda ake yankawa ga mutumin da ya aikin hajjin tamattu'i ko kirani. Wal qala'ida ita ma dabba ce ta hadaya. Al qala'id jam'i na qilada. Al qilada kamar yadda muka faɗa a farkon suratul ma'ida ɗin nan, cewa alama da ake sanya wa dabba dan a bambance ta tsakanin dabbar hadaya da wadda ba ita ba, ko a rataya mata takalmi a wuya, ko a karyi wani ganye na itaciya a sa mata, ko wani tsumma, ko dukkan wata alama. Wannan shine qilada. In suna da yawa alqala'id. To.
To kaga waɗansu dabbobin akan koro su ba tare da alama ba, alhadi kenan. Waɗansu kuma akan sanya musu alama, alqala'id kenan. Ashe kenan da alqala'id da alhadi bainahuma umumun wa khusus. Wato sai zanto alhadiyu a'am wal qala'id akhas. Wato dan kowanne sunansa hadaya, sai dai alqala'id kawai suna ne na dabbar da an sanya mata alama. Wadda ba a sanya mata alama ba ta zama alhadiyu. Sannan ita kanta wadda aka sanyawa wani lokaci ana kiranta da suna alhadiyu. Kaga alhadiyu a am, wato yafi faɗin ma'ana, alqala'id kuma ya zo mai akhas. Ubangiji ta'ala ya sanya waɗannan duk gaba ɗayan su su zanto kiyaman linnas. Wato ba a son maimaita kiyaman linnas din ne, amma yadda zance yake, ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman linnasi wa shahr al-harama qiyaman linnasi wal hadiya wal qala'ida qiyaman linnasi. Ubangiji ya sanya waɗannan al'amura su zanto matabbaci ga mutane, ko dai wuri na tabbata, ko kuma lokaci na tabbata, ko kuma wani abin da da shi ake tabbata. Wuri, lokaci, abin da da shi ake tabbata. Idan an sanya, an ce ɗakin Maka ko hurumin Maka gaba ɗaya zanto kiyaman linnasi, saboda mai wuri ne da Allah ya sa shi ya zanto amintaccen waje. Ina fata an fahimta. Wa man dakhalahu kana amina. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Shin ba sa ganin yadda muka sanya Makka ta zanto hurumi, wuri mai daraja, amintacce? Sauran wurare gashi nan ana kaiwa mutane hari, a yaƙe su, a kashe su, a ribace su, amma Makka sai Allah ya sanya kimanta ta a cikin zukatan Larabawa, ko da ba sa addini ba zai iya kai hari Makka ba, sai ya zanto duk wanda ya shiga ciki dukiyarsa ta aminta, ransa ya aminta. Kiyaman linnasi din kenan. Ubangiji ya mayar da hurumin Makka ya zanto kiyaman linnasi, matabbaci ga mutane. Duk wanda ya je wajen sai ya ji kwanciyar rai da walwala. Dukkan matsalolin da kake da su lokacin da za ka tafi Makka, wato kana shiga wajen sai ka manta da su, baka sake tunawa sai ka dawo gida Najeriya. Gaba ɗaya Allah ya ɗauke maka wannan damuwar da wannan tsananin da wannan matsalar. Shi yasa sai ka ji kamar kai ta zama kana shan ruwan Zamzam, to amma baka da halin zama kuma dole ka dawo. Ina fata an fahimta. To a shahar haram, watanni masu alfarma guda huɗu, da Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram da kuma Rajab, su kuma kasancewar an haramta yaƙi a cikin su, kaga su lokaci ne na tabbatuwar mutane, domin za ka samu tabbata yayin da kake da tabbas ɗin ba za a yaƙe ka ba, ba za a ribace dukiyarka ba. Yayin da ka samu kanka a lokaci da aka tsare ma ranka da dukiyarka, to ko shakka babu wannan ya zama kiyamar linnasu kenan. Amma da alhadaya da alqala'id da aka ce idan an yanka dabbobi na hadaya ko mun yawan su, a raba su ne ga talakawan Makka, ba waɗanda suke wajen Makka ba. Sai fa in talakawan Makkan sun koshi babu laifi a kaiwa sauran wurare, kamar yadda yanzu gwamnatin Saudiya take, idan an raba, an raba, jama'a sun koshi, sai a ɗauki wani sai a kai Bangladesh, a ɗauki wani a kai Palestine, a ɗauki wani a kai yankin Kashmir da Jammu da sauran inda ake wahala a duniya. Amma matuƙar talakawan Makka ba su koshi ba, ba a ɗaukan hadaya a kai wani wuri. To kaga hadaya da za a ce a yanka a raba talakawan wajen, shi ma ya zama kiyaman linnasi kenan. Ina fata an fahimta. To Allah ne ya zartar da haka. Ja'ala a nan gurin Allah ya zartas ta hanyar doka da hukunci. Kila mutane sa iya bin dokar, duk wanda ya je Maka ya samu amintuwa. Kila mutane kuma su ki bin dokar, ka gama ka je Maka baka amintu ba. Kila mutane sa iya bin dokar, duk wanda ya shiga wata mai alfarma Rajab da Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram da Rajab ya ji ya amintu in mutane sun kare alfarmar watannin. Kila kuma ya iya amintuwa mutane ba su kare dokar wajen, ba su kare dokar Allah ba kenan. Sannan mutum ya iya cin moriyar alhadai wal qala'id idan mutane sun yanka daidai wa daida kuma sun raba ta yadda Allah ya ce. Amma idan ba su yanka ba da gangan, ko kuma sun yanka amma ba a raba ba ta hanyar da ta dace, kaga duk wannan dai shi Allah ya zartas, ya rage na mutanen da aka wajabtawa su yi, sun yi hakan ko ba su yi haka ba. Abinda duk wannan ke nunawa shine falalar Makka. Makka na da falala, Makka na da daraja. Gashi wuri ne mai alfarma, kuma ga wata mai alfarma, sannan kuma ga wani abin alfarma da ake yanka a wajen saboda masu wanda suke wajen. Sannan Makka ce alaka ta kullu tsakanin sama da ƙasa, tunda nan ne mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a nan ne mabubbugar wahayi ta fari. Shekaru 13 wahayi na sauka kafin a hijira zuwa Madina. To kaga a nan gurin ko shakka babu wurin Makka wuri ne mai alfarma. Sannan ga ɗakin Allah a wajen, sannan ga rijiyar Zamzam a wajen, wanda inda duk duniya za ta tare a gindin Zamzam ta yi ta sha ruwanta ba zai kare ba. Sannan ga ruwan ya zama magani kuma ya zama abinci.
Idan ka tsaya kawai zaka sha ruwan Zamzam kai kwana 7 ko 8 ko 10 baka ci komai ba, zai iya riƙe ka, ba za ka je yunwa ba. Da ka je yunwa ka kurfa ka sha. Wani malami ya ce lokacin da ya karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ma'u Zamzam, ya ce ta'amu ta'umin wa shifa'u saqam, ya ce sai je ya zauna baya da lafiya, yayi magani a asibiti, yayi wancan magani, ya kasa samun sauƙi. Imaninsa da wannan hadisi sai je zauna a Makka, sai da ya kwana 40 baya cin komai sai ruwan Zamzam. Yace 40 din tana yi yana warkewa gaba ɗaya sarai. To wannan ya danganci imaninsa da yaƙinin da yake da shi a zuci. Ta iya wa ka je ka sha wata 2 baka warke ba, wannan imanin ka ne. Ka je kana haka ne ko ba haka ba ne, to kaga sun ma'amalu sun makafaru, ma'ana Allah ba zai karɓi wannan ba. Amma haka ne gidigal kaulan wahidan, to kaga za ka ga tasirin abu. Ina fata mun fahimci hukuncin wannan aya. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas wa shahr al-haram wal hadiya wal qala'ida. Dukan wannan Allah ce zalika domin ku sani cewa li ta'lamu, don ku sani anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin sammai gaba ɗaya, kuma ya san abin da ke cikin ƙasa dukkaninsa. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma Allah masani ne game da dukkan komai, babu abin da yake fakuwa a gare shi. I'lamu, ku sani ya ku mutane, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Wa anna Allah ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai. Yana da rahama da jin kai ga waɗanda suka cancanta a yi musu, yana da uquba mai tsanani ga waɗanda suka cancanta a yi musu. Kullum waɗannan al'amurra guda biyu shine abin da ake kira aljam'u bainat targhib wat tarhib, hada ababe guda biyu, tsoratarwa da firgitarwa, salo ne daga cikin salon tarbiyya. Sawa'un tsakaninka da mutanen gidanka, a'a kai shugaba ne tsakaninka da mabiya a ƙasanka, akwai salo na tsoratarwa wanda duk ya taka doka kaza akwai uquba iri kaza, wanda yake lattin zuwa aiki akwai uquba iri kaza, ko yanke albashi ko kaza ko kaza ko kaza, ko ayi demotion din shi ko menene, kaga wannan duk uquba ce. Sannan kuma akwai salo na zaburaswa, duk wanda ya injazi iri kaza, wanda record ɗin aiki ya nuna ya yi aiki da ƙwazo iri kaza, to wannan za a bashi kyauta iri kaza, ɗaukaka matsayi iri kaza, kaza iri kaza. Kaga at-targhib kenan wa tarhib. Dan zuciyar ɗan adam tana bukatan waɗannan guda biyun. Akwai wanda makwaɗaici ne, duk abin da aka ce duk yadda zaka tsoratar da shi ba zai bi doka da oda ba, amma in yaji in ya bi din ga wani abu da zai samu sai bi. Akwai kuma wanda yake shi kuma janibin wato ainihin tsoro, baya son a taɓa lafiyarsa, baya son a taɓa mutuncinsa, baya son a yi masa kaza. Wannan shine duk abin da zaka ƙara masa, kai masa karamci bai damu da shi ba, amma in zaka yanke wani abu to nan ne to sai ya bi saboda wannan. Da haka ɓangaren mutane guda biyu haka ne. Da haka Allah ke maimaita waɗannan al'amura guda biyu. Ilamu anna Allah shadidul iqab, ku sani Ubangiji ta'ala mai tsananin uquba ne, kaga razana su kenan. Wa anna Allah ghafurur rahim, mai rahama ne mai gafara ne, ka kudaitarwa kenan. Inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim, inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Duka ga wannan jam'un ne baina targhib wa tarhib. Dan haka ma annabawa suka zama haka, rusulan mubashirin wa munzirin la'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Allah ce ma 'ala ar-rasuli illa al-balag, ba abin da ke kan manzo sai iyarwa, ya sanar da mutane ga abin da Allah ya ce. Haka mai wa'azi ba abin da ke kan shi a matsayinsa na wakilin annabi sai dai isarwa da mutane, ya ce ga abin da yake wajibi ku aikata, ga abin da yake haramun ku nisance shi. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Ubangiji ta'ala yana da masaniyar ma tubduna, abin da kuke bayyanawa, wa ma taktumun, da abin da kuke boyewa. Ka iya bayyana alkhairi da kirki da nagarta a fili, amma a ɓoye kuma kana sharri. Allah ya san wannan kuma zai maka hisabi a kai. Don haka ya kamata ya zanto cewa da zahirinka da baɗininka ko da ba su zama 100% ba, akwai kamanceceniya da juna. Maganarka ba ta yi nesa da aikinka ba nisa mai tazara da yawa, zahirinka bai yi nesa da baɗininka ba nisa mai tazara da yawa. Don ubangijin da ya san ɓoye ya san bayyane, yadda in ka zo ka bayyana wa mutane wani abu, ka je ka yi kishiyarsa a ɓoye, Ubangiji ta'ala ya riga ya sani. Dan wannan shine ke sa a samu falala na al'imanu bil ghaib. Me ake kira da al'imanu bil ghaib? Ka samu damar ka saba wa Allah a wurin da ba mai ganin ka in kana son ka saba, amma tsoron sa ya hana ka yi. Ka samu daman ka cucuwa ne, ka zalunciwa ne, ka ɗauke dukiyar wane, babu wanda zai iya ganewa cikin wane ɗin da dukiyarsu ta shafa, amma tsoron Allah ya hana kai. To wannan shine al-imanu bil ghaib din, hakikanin imani da gaibu kenan.
Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Lalle masu jin tsoron Ubangiji a fake inda ba mai ganin su, su ji tsoron Ubangiji kar su saba masa, to wannan suna da lada mai girman gaske, suna da gafara ta musamman daga wajen Ubangiji. Ubangiji sai wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ya san me kuke bayyanawa, ya san me kuke boyewa. Sai ce me?
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Ubangiji ce kul ka ce da su la yastawil khabith wat tayyib, mummuna da kyakkyawa ba za su taba zama daidai wa daidai ba. Walau a'jabaka kasratul khabith, ko da yawan mummunan ya kayatar da kai ya burge ka. To me ake nufi da al khabith a nan? Me ake nufi da at-tayyib? Al khabith dai mummuna, at-tayyib kyakkyawa. Allah ce ba za su zama daidai ba. Mummunan aiki da kyakkyawa, mugun mutum da salihin mutum, mummunar magana da kyakkyawa. Da waɗansu malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi mummunar magana da kyakkyawar magana ba za su taɓa zama daidai ba. Ba za ka iya haɗa zikiri, salatin annabi, ka haɗa su da ashariya da yi da mutane da zage-zage ba, ka ce matsayin su ɗaya, ba zai ba. La yastawil khabisu wat tayyib. Ba za ka iya haɗa dukiya ta haramun da dukiya ta halal ka ce wa matsayin su ɗaya ba. La yastawil khabisu wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Ba za ka iya haɗa mutum managarcin mutum salihin bawa tsakaninsu da Ubangiji, kuma salihi mai kwatanta gaskiya tsakanin shi da mutane, da mutumin da yake kuma shi kishiyar haka ne, ka ce matsayinsu ɗaya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shine la yastawil khabith wat tayyib, sawa'un mutum da mutum, ko aiki da aiki, ko magana da magana, ko dukiya da dukiya, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, babu yanda za a yi su zama daidai. Ina fatan kun fahimta. Waɗannan su ne maganganun da malaman tafsiri suka yi wajen fassara wannan aya. Yana daga cikin mu'jizan Alqur'ani, faɗin larabcin ayar ya ƙunshi dukkan waɗannan ma'anoni, domin kishiyoyi ne da suke maganganu ne kai da suke ƙarawa junansu bayani, ba suke zama kishiyoyin juna ba. Ba magana da ta ci karo da 'yar uwarta cikin waɗannan maganganu, sai dai kowace magana ta ƙara bayani ne game da abin da 'yar uwarta take nufi. Ubangiji ya ce fattaqullaha, ku tsoraci Ubangiji, ya ulil albabi, ya ma abota hankali, la'allakum tuflihun, dan ku samu rabota. Allah ce mi.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tas'alu an ashiya'a, ku daina tambayan waɗansu al'amurra waɗanda in tubudalakum, inda za a bayyana su gare ku, tasu'ukum, za su munana muku. Bai kamata ku tambayi abin da in kun tambaya ansar za ta munana muku ba. Wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran, in ko kuka ce za ku ci gaba da yin tambaya game da waɗannan al'amurra yayin da alqur'ani ke sauka, tubda lakum, to ko za a bayyana muku din. Wallahu ghafurun halim, Ubangiji mai gafara ne sannan mai juriya ne. Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari wanda yake nuna wani sahabi da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah, wane ne babana? Manzon Allah ce babanka shine wane. Tambaya ce wai ta izgili, tunda yana wa'azi ya san komai, to ku tambaye shi kaza ku ji. Wani ma sai ya zo ya ce ina taguwa ta take, raƙumi na ya bata, ina yake? To kaga tambayoyi ne na izgili. Wani ma ya ce babana ya mutu lokacin jahiliya, yanzu yana ina? Cikin hadisin Muslim ya ce yana cikin wuta. Manzo Allah ce masa yana cikin wuta. Kaga ai magana lamari ya lalace. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum, ku daina tambayar al'amuran da inda za a bayyana muku su za su bakanta muku ne. Kaga yanzu da ya ƙyale abin a ɓoye bai san baya babansa yake ciki, amma yanzu an bayyana masa yana cikin wuta, me ribar da ya samu? Wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu, in ko za ku ci gaba da tambaya alqur'ani na sauka, tubda lakum, to ko za a bayyana muku, ba za a ƙyale ku ba. Afallahu anha, abin da ya wuce baya ya wuce, Allah ya yi rangwame gaci. Wallahu ghafurun halim, Allah mai gafara ne sannan mai juriya ne, ma'ana halim wanda yake baya saurin kama mutane da uquba. Qad sa'alaha qaumun min qablikum, waɗansu mutane sun rinka irin wannan tambayar kafin ku, summa asbahu biha kafirin, sannan suka waye gari suna masu kafircewa abin da aka ba su ansa akai. Su tambayi wani abu idan an faɗa kuma su ce ba su yarda ba. To bai kamata kuma ku zama irin su ba. Ma ja'ala Allahu min bahiratin.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Ubangiji ce ma ja'ala Allahu min bahiratin, da dai ba Allah ne ya zartar da hukuncin bahira ba, wala sa'iba, ba kuma Allah ne ya tabbatar da hukuncin sa'iba ba, wala wasila, ba shi ne ya tabbatar da hukuncin wasila ba, wala ham, ba shi ne ya tabbatar da hukuncin ham ba. Da bahira da sa'iba da wasila da ham dukkaninsu dabbobi ne. Na ƙarshen shi kaɗai ne namiji, amma ukun farko dukkaninsu mata ne cikin dabbobi. Lafazin bahira dabba, sananniyar dabba a wurinsu su mutanen jahiliya, wadda suke haramtawa kansu ita, su ce haramun ne a sha nonanta, haramun ne a ci namanta, kai mai ita haramun ne, saboda haka ka ware ta don gunki. Ko a cikin garke sai a ware ta ta gunki ce, wato nonon na gunki ne, in ma an yanka ta kuma gunki za a kaiwa. Za mu zo mu yi bayanin wane ne gunkin da ake kaiwa din. An fahimta ko? Haka kuma sa'iba, ita ma ta matan dabba ce wadda suke ware ta, idan ma sun ware ta sukan tsaga kunnanta dan ko a cikin garke a gane ta, gashi taka ce zaka ciyar da ita, amma ba za ka amfana da nonanta ba, ba kuma za ka yanka ka ci ba. Ita ma sai ce an ware ta ne domin gunki. Suka haramtawa kansu cin irin wannan dabbobin. Wala wasilatin, haka wasila. Wasila ita ce ta matar raƙumi da haihuwarta ta farko ta haifi mace, haihuwa ta biyu ma ta sake haihuwar mace ba tare da an samu namiji ba. To ita ma sai a ce haramun ne cinta, haramun ne ɗora mata kaya, haramun ne shan nonanta, sai a ware ta domin gunki. Sai kuma ham. Ham shine namijin raƙumi wanda aka yi bayi da shi, ma'ana aka yi amfani da shi wajen yin barbara ga ta matar raƙumi har aka samu wani adadi na ciki ko haihuwar ta matar raƙumi da shi. Ka san akan yi haka makiyaya, ka kawo ta matar raƙuminka, wannan ya kawo namijin raƙuminsa don a samu haihuwa, ko ka kawo godiyarka, wannan ya kawo dokin shi don a samu haihuwa. In kai godiya kake da ita baka da doki a gida. Ina fata an fahimta. To dukkan wani raƙumi da ake amfani da shi ta wannan hanya har aka samu raƙuma ta haihu so adadi kaza da shi, to sai a ce hamiya zaharahu, shi ma ya kare gadon bayansa, ba za a hau ba, ba za a ɗora masa kaya ba, haramun ne. To dukan waɗannan kaya da aka ce haramun ne, kai mai su ne suka zama haramun fa a kanka. Ba za ka ci ba, ba za ka sayar ba, ba za ka yi kyauta ba, ba za ka yi sadaka ba, sun zama na gunki. To amma a hakikanin gaskiya shi fa gunkin nan an sassaka shi ne da katako ko itace. To su mutanen da suke gadin gunkin su ne suke karɓa a madadin gunki ɗin. Su ne wakilan gunkin. Su su kashe, su ci, su yanka, su yi duk abin da za su yi, su halal ne a kansu. Kaga son zuciya ne wannan. Ina fata an fahimta. To kuma dukkan mutumin da yake son biyan buƙata a wancan lokaci sai in yayi hakan bukatarsa ta biya, in ba haka ba garkensa zai lalace, dan saboda ya ƙi baiwa gunki kyauta, bai ware wani abu na kaso na gunki ba. In kasuwanci yake, kasuwancin zai lalace, ko za a ƙi haihuwa a gidansa, ko kuma gaba ɗaya garken zai lalace, dabbobin su yi ta kamuwa da rashin lafiya duk su mutu. To dan wannan aƙidar sai mutum ya ware kawai, sai a je a ba waɗancan zaune gari banza, ana ba su wasu masu gadon gunki. Ina fata a haka. Wannan abin shine ya kama da abin da 'yan tsubbu suke a yau. Ya je a ce ka kawo dabba iri kaza, ka kawo dabba iri kaza. Wato asalin al'adar Daga maguzanci ne. Ka san idan mutane suka shiga musulunci ko ba musulunci ba, in mutane suka bar wani addini suka shiga wani addini kuma na daban, to koyarwar wancan addinin nasu na da ba ta rabuwa da su lokaci guda. Za su shiga cikin sabon addinin da waɗansu al'adu irin na wancan addinin na da. Karatu da wa'azi da faɗakarwa yau da gobe ne za ta sa a hankali a yi ta kakkaɓe ɗabi'un da halayen. Amma duk yadda zamani ya daɗe, sai ka samu akwai ɓurɓushin wani abu irin wanda yake na wancan maguzancin ne. Ina fata an fahimta. To wannan shine sirrin abin. Yan jahiliya ne, duk wanda yake biyan buƙata sai ya gabatar da gunki ga dabba. To yanzu sai aka samu cewa mutane sun musulunta, a madadin ka gabatarwa gunki sai mutum ya gabatarwa malaminsa. Dole in ka je wurin boka ko ka je wajen malamin duba ko ka je wajen tsubbu an maka roƙon Allah, to sai ka yanka. To an jaya su, in baka yanka ba za ta faɗo kanka. To wai zai yadda ya san ta yau rubas ta dawo kansa? Kaga ba zai yadda da wannan ba. Saboda haka sai mutum ya bayar da dukiyarsa a je a yanka kaza, a yanka kaza, a yanka kaza. Wallahi duk tsafi ne, ba gaske ba ne, duk asalin sa maguzanci ne. Kuma akwai abin da yake yin muni ma, sai ya zanto waɗansu ba dabbobin da suka halatta ba, irin rago da tunkiya da sa za a yanka, za a iya yanka kura a binne, za a iya binne jaki da ransa dan a ci nasara, za a iya binne raƙumi da ransa dan a ci nasara. Shi yasa duk lokacin da zaɓe ya matso, saboda nesa da Allah da galibin 'yan siyasa mu suka yi, sai kai ta jin irin waɗannan al'amuran. Wannan ya tafi wajen wancan boka, wancan ya tafi wajen wancan mai tsafi, kuma har musaya ake na bokaye tsakanin na gida da na waje. To dukkan su waɗannan sabawa Allah ne. Wallahi lokacin da zaka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah, ka riga ka huta, sai kuɗin ka su huta, sannan imanin ka ya kyautata. Yanzu abin da za ka kashewa malamin boka da za ka kashewa malamin duba, shi kaɗai ka kashe masa 100,000, shi kaɗai ka kashe masa 200,000, wani ka zo ka gina masa katon gida, wani ka sai masa mota, kai masa hidima. Ga talakawa bayan Allah ba su da yau, ba su da na gobe. Sannan ga almajirai nan a tsangaya, ba su da wurin kwana, ba su da banɗakin kewayawa. Malamin da yake da gardawa mutum 50 da almajirai da kolawa da yan tsaka-tsakiya mutum 50 ko 100, ba ya da gwamnatin da take biyan shi ko albashi ko allowance, ba ya da mai kuɗin da ke bashi zakka. Da ba haka sai suke bara. Shi ne muke ta gani a talabijin, wani ta tattauna almajirai issues, almajirai issues, yan jarida a yi ta dogon turanci, an ƙyale inda maganin abin yake, ana ta dogon turanci. Ina fata an fahimta. A almajirai issue, dan Allah da mutum ya je ya yi kaza. Yanzu mutanen mu da za su tafi umara nawa ne? Ya raba kuɗin mana, rabin ya zo ya kai wa makarantun allo din. Idan ka zo kawai abin da zaka cewa malami, buhu nawa ne zai ce da kai kai da iyalinka a wata, a wata biyu, a wata uku? Kar ka bashi na dukkan watanni. Idan ya ce buhu biyu ne zai ce da shi a iyalinsa, buhun shinkafa ɗaya, buhun gero ɗaya, buhun masara ɗaya, ma'ana magana ce ta 10,000 ko 11,000 ko na makamancin haka. Ka ɗauki wannan ka bashi, shikenan fa sai wani watan. Ma'ana a wata, a shekara gaba ɗaya 120,000 gaba ɗaya, har yanzu bai kai rabin kuɗin da ka kashe wajen tafiya umara ba.
Na'am.
In wannan abin ne zai ciyar da shi, zai samu ƙwazo, zai samu himma, kuma za a rage yaran da suke bara kuma su tsaya su yi karatu. A'a, suna kwana a ƙofar gidajen mutane, suna kwana a kan titi, sai wani kango mai arha da yake kusa da su ka ce ka baiwa malamin. A'a, sai wani kango da yake kusa da su sai ka yi ɗakuna a ciki, ka fitar da ban ɗakuna daban-daban, na kewaya daban, na wanka daban. Almajiran nan su daina fitsari a titi, su daina bayan gida a titi, su daina kaza, a zo a sa su a ciki. Gwamnati kuma yi tsari, duk makarantar da take da almajirai 50, take da almajirai 60, duk tsangaye da take da mutum 100, ga irin taimakon da gwamnati za ta rinka bashi.
Na'am.
Saboda a rage bara, a rage kaza, a rage kaza, an taimaka ɗaliban, an taimaka almajiran. Amma duk waɗannan kuɗin fa gaba ɗaya sai a je a biya wa malamin duba shi kaɗai.
Subhanallah.
Ko a sai masa mota, ko a sai masa kaza, ko a sai masa sayanu ya yanka, ko a yi wani abu da sauransu na shirme waɗanda ba su da wani amfani. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, buƙatar ka ba za ta biya ba. In kaga ta biya, dan kankanin lokaci ne. Kuma Allah ya yi ne bisa ga ka'idar liyabluwakum, dan ya jarrabe ku. Amma lokacin da zaka ji takaici, lokacin da zaka yi nadama, lokaci kuma ya riga ya kure a lokacin. Saboda haka nasarar dan adam shine ya tuba tun kafin lokaci ya kure masa.
Na'am.
Sannan mu ji tausayin mutane, jin tausayin bayan Allah ɗin nan. Manzan Allah ce kowace hanta, dukkan dabba ma'abuciyar hanta tana buƙatar rahamar ka kai dan adam. Kuma dukkan dabbar da take da hanta, ka ciyar da ita ko ka shayar da ita, kana da lada a wajen Ubangiji. Dabba fa, da kaza da zakara da dukkan dabbobi, ballantana bil adama ɗin karan kansa. To a yau bil adama muke tursasawa ɗan adam, mu wulaƙanta shi, mu tursasa shi, mu cinye haƙƙinsa.
Mu sace dukiyarsa, sannan ko mu ce muna so mu je game da Allah ran tashin kiyama, sannan wai mu je umara, mu je muna wani dawafi, labbaik Allahumma labbaik. Kana cewa labbaik Allahumma labbaik, mala'ika na cewa la labbaika wala sa'adaik. Haka hadisi yake karara, wanda duk ya je da dukiyar da take ta haram zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai turo mala'ika la labbaika wala sa'adaik, a ce da shi zaduka haram, guzurin da ka zo da shi na haram ne, irji'i ma'azuran gairu ma'azur, ko ma kana mai ɗauke da kayan laifi ba lada ba. Mutum bai warware wannan ba, kawai sai mutum ka je kana da abin da ba shine ya dace ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah, duniyar nan takaitacciya ce. Ubangiji ta ala ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, wato suna kirkiran ƙarya su jingina ma Allah, wa aksaruhum la yaqilun, da yawan su ba su da hankali. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan an ce ku zo zuwa ga abin da Allah ya ce, wa ila rasuli, ku zo zuwa ga abin da manzon Allah ya ce, qalu, sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi abana, ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu akai, mu ba ruwanmu da abin da Allah ce ko abin da manzo Allah ce. Yayin da yawa daga cikin masu ce kai ku rabu da su waɗannan, ai ko a ce yan izala ne, ko a ce ai yan Ahlus sunna wal jama'a ne, ko a ce ai yan zafin addini ne, yan kaza ne. Wallahi ba za ka gane kuskuren magana ba sai lokacin da ganewa ba ta da amfani. Rufin asirinka shine mutum ya gane wannan. Kuma wallahi gata Ubangiji ta'ala ya maka, ya so ka da alkhairi, a samu wanda zai taratsi irin wannan kaji, ko da za ka ɗauke shi ka fahimci abin a matsayin rashin kunya, ba haka ba ne ba. Wani lokacin ba a iya shan zuma dole sai da wuta, ko ba haka ba? Larura ce take sa a yi wannan. Ba so muke mu ci mutuncin wani a cikin wa'azi ba, amma dai alal haƙiƙa idan muka ga halin da wani ɗan uwa musulmi ke ciki, wane wane wane, mai kuɗi, mai mukami, ɗan boko ba ɗan boko ba, ɗan kasuwa, manomi, kaga abin da yake ciki na nesa da tafarkin Allah, sai ka tausaya masa. Kuma kaga ga waɗansu a kewaye da shi, ya kamata su faɗa masa, sun ki faɗa masa, suna cin amanarsa. Su ma suke ƙara ɗora shi a kai. Wannan shine hakikanin cin amana da ake ciki. Dan wallahi ina kidaya dukkan shugabanninmu da suke irin wannan taɓargaza, ina kidaya a cewa kusan 80, 90, sama da haka ɗinsu cikin 100 malamai ne suka ɗora su ba akan wannan barnas. Sannan kuma an faɗa abin da suke gani, dama sun tashi iyaye da kakanni haka suke, hasbuna ma wajadna alaihi abana, ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu. Abin da ya kamata ka kwatanta a matsayinka na mai hankali, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, a gefe ɗaya babanka ya ce ko babana ya ce, to sai mu ɗauki maganar wa? A ɗauki maganar babana a ƙyale ta Allah, ko a ɗauki ta Allah ta manzon Allah a ƙyale ta babana? Hikimar shine a ɗauki ta Allah da ta manzon Allah a ƙyale ta babana. Ma'ana na kwatanta abin da babana dan ma karkace na faɗa ma bakar magana a matsayinka na kaza. A ƙyale maganar babana, abi maganar Allah, abi maganar manzon Allah. Wannan shine gaskiya kuma shine adalci. Awalau kana aba'uhum, yanzu ko da iyayen nasu sun kasance la ya'lamuna shay'an, ba su san komai ba, wala yahtadun, kuma ba sa shiriwa zuwa ga tafarki madaidaici, duk da haka sai a bi su. Sai aya ta ƙarshe.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ku lizanci kawunanku, kowa ya kula da kansa, ya baiwa kansa tsaro daga fadawa cikin ramin halaka. La yadurrukum man dalla idza hadaytum, wanda duk ya bata ba zai cutar da ku ba ko din in kun shiryu. Ila Allah marji'ukum jami'an, ya zuwa ga Allah ne makomarku take gaba ɗaya. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya kuma baku labarin abin da kuke aikatawa. Da yawa daga cikin mutane sun ɗauka wannan aya abin da take nufi ba ruwanka da kowa, kar ka yi wa kowa wa'azi, kar ka yi wa kowa faɗa, ji da kanka. Alaikum anfusakum, ku ji da kanku. Sayyidina Abubakar ya ce kuna karanta aya amma kuna son ta inda ba muhallinta ba. Ayar ba haka take nufi ba. Abinda ayar take nufi, kayi umarni da kyakkyawa, kayi hani daga mummuna, har sai in ka ga son zuciya gadan gadan ana bin shi, har sai in ka ga mutum ra'ayinsa ne ke kawatar da shi sama da a ce masa Allah ya ce, manzan Allah ya ce, to a wannan lokacin sai ka ƙyale shi ka ji da kanka. Amma duk mutumin da yake a shirye ya karɓi gaskiya, a shirye ya ji sako daga taskar Allah, daga taskar manzan Allah, to wannan lalle ka umarce shi da kyakkyawa, Ka hana shi daga mummuna. Amma duk mutumin da son zuciyarsa yayi kanta ta ko ka faɗa ba zai ji ba, to kar ka tsaya ka shagalta akan sa shi kadai. Ji da kanka kuma je ka koya juya kuma zuwa wurin sauran mutane. Shine alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Idan kun yi wa'azi kun faɗakar, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba ba zai cutar da ku ba, kasancewar ya halaka, tunda ku kun shiryu, tunda ku kun kintsu. Abin nufi dai mai wa'azi ya kula da kansa, ya kula da mutane, yana kula da kansa, yana kula da mutane. Idan ka ce ayan na nufin ba wanda zai yi wa'azi sai wanda yake bayi da laifi gaba ɗaya, abin nufi babu wanda zai wa'azi a duniya tun daga lokacin da annabi ya bar duniya, dan annabi ne kadai ma'asumi tsararren da bayi da laifi. Amma abin da ake buƙata wajen mai wa'azi, ya ɗara sauran mutane kwatanta gaskiya da tsoron Allah. Idan ka yi wa mutane wa'azi, mutanen da suka kai 10, a samu shida daga cikinsu kafi su kirki, biyu daga cikinsu kuna kunnen doki kai da su, biyu daga ciki sun fika, to in ka zama haka ka ci nasara a wajen wa'azi. Amma ka yi wa mutum 10 wa'azi, a samu cewa shida daga cikinsu sun fika kirki ko bakwai, biyu daga cikin kuna kunnen doki kafin mutum ɗaya, to alal hakika wa'azinka ba zai tasiri mai yawa ba. Sai dai a inda ba a san ka ba sai ka yi, amma duk garin da aka san ka karka yi wa'azi. Amma da ka je wani wuri bakunta sai ka tashi inna alhamdulillah, kana zanzare ido kana barazana. Mai yiwa kana da ayoyin da zaka faɗa ka ɗumama mutane su ji, kai kuma ka bar garin ba a san kowaye ba. Ina fata an fahimta. Amma a garinka, a ƙasarka, duk malamin da yake son yayi tasiri, duk shehi, duk waliyi, duk malami, duk mai kawo gyara, duk babban malami, duk tsakatsakiya ko matashin malamin da yake son yayi tasiri, to ya kamata ya kasance adadin mutanen da yake wa wa'azi wato ya fi waɗansu daga cikin su kirki. Kamar yadda ne wannan kasan, idan an kasa 10, mutum shida ya fi su kirki, ko mutum biyar ya fi su kirki, mutum biyu suna kunnen doki, mutum uku sun fi. Amma babu yadda za a ce ga wani mai wa'azi baya laifi ko ɗaya ya fi kowa kirki a zamaninsa. Idan ma yayi wannan tunanin ya yaudar kansa. Haka in mutane suka yi masa wannan tunanin to sun mayar da shi annabi kenan. Ko a ce ga wani malami mai wa'azi ya fi kowa hankali a zamaninsa, ba yadda za a cikin dukkan masallacin nan in fi kowa tsoron Allah, akwai wanda za su fi ni ko shakka babu. In fi kowa kirki, akwai wanda za su fi ni. In fi kowa ilimi ko wani abu, akwai waɗanda za su tsara ni, akwai wanda za mu yi daidai wa daida, akwai wanda zan tsara su. To cin nasarar mai wa'azi, waɗanda ya ɗara sun fi yawa sama da wanda suke daidai, sama da wanda suka fi shi. Ina fata an fahimta. Shine iza hatadaitum, in kun kimtsu. Kaga ku kanku ana son ku kimtsu, ku gyaru, ku faɗi gaskiya komin ɗacinta, ko ba za ta yi daɗi ba. A haɗiya haka nan babu daɗi, daga baya za a waraka a ce Allah shi wa wani albarka, ya faɗa mana lokacin ba ma jin daɗi. Ya fi sama da ka faɗa mutum ƙarya, daga baya bayan ya gane gaskiya ce ashe wani ya daɗe yana cutar mu, ya sa na yi kaza, ya sa na yi kaza. Yan cikin ku duk wanda yake tsubu daga baya ya gane, yana kallon malamin da yake sa shi tsubu yana jin haushin sa, ashe wani ya cuce mu, ya sa mu yanka kaza, ya sa mu yanka kaza, yanzu mun gane. Amma duk wanda wato ainihin ba haka ba, to kaga zai zo yana dama daga baya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'ad.